Barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Masu sauraron mu, ina so ku ci gaba da ƙarfafa mini gwiwa ta hanyar yin subscribe, like da kuma comment. Na gode.
Ashraf, kashi na 50. Sabo ba shi da daɗi, bai san ya saba da Peanut ba sai yanzu da ta bar ɗakinsa. Ba shi ya kore ta ba, ita da kanta ta zo ta kwashi kayanta ta koma ɗakinta. Ya fito daga banɗaki ya samu tana haɗa kayan, ya yi kamar bai ganta ba, don har lokacin haushinta yake ji. Kwana biyu da ke yana jin haushin abin da ya faru, bai damu da rashin kasancewarta a ɗakin ba. Amma yau sai ya ga ɗakin ya masa faɗi, kamar zaman Peanut a ɗakin ya ba wa ɗakin nasa wani atmosphere ne na daban. Ya duba wajen da take ajiye kayanta, babu su, ɗan gefen da take saka littattafanta duk babu, ta kwashe. Ya shafa gefen gado, babu ita. Ba wai ya daina jin haushin abin da ta masa ba ne, amma kuma yana son ganin ta. Ya duba wayarsa ya ga ƙarfe 1n dare. Wai yanzu tunanin Peanut ne ya hana shi bacci? No, ya ba wa kansa amsa. Kawai ya damu ne ya san ko ta yi bacci ko kuma karatu take. Ya tuno wata rana da ta bar wutan ɗakin a kunne tana karatu. Bai mata magana ba, ya sako kansa saman littafin ya ce, "Hey!" Ta tsorata sosai ta cillar da littafin ta saka ihu, ya kama dariya. Wai tsabar ta duƙufa karatu ne fa, bata lura da lokacin da ya mirgino gefenta ba. Bai san lokacin da ya fara murmushi ba, ya taɓa ƙirjinsa da ke ta bugu da ƙarfi. Peanut a ƙanwarsa ya kamata ta zo. Da ta zo a ƙanwarsa, kullum ba zai gaji da tsokalar ta ba. She's so fun to be with. Sai kuma ya sake tunani, idan ta zo a ƙanwarsa, ai ba zai samu damar taɓa ta ba. Wannan tunani kawai da ya yi, har jijiyoyinsa sun motsa, matattarar zuri'arsa ya miƙe yana harbawa. Filo ya ɗauko ya danna wajen yana tunanin anya lafiyarsa ƙalau kuwa? Ga mata nan available, babu wacce zai kira da ba za ta zo ba, amma ya kasa kiran su, ko ya kira su baya samun biyan buƙata? Shi dai bai yarda da asiri ba, amma kuma wannan lamari na Peanut yana masa kama da abin da mutane ke cewa asiri ne. Babu macen da yake burin samu yanzu irin Peanut. Ba zai neme ta ba, ya faɗa a ransa, ganin ya fara shiga tunanin wasu abubuwan da ba su dace ba. A halin da yake ciki yanzu ji yake kawai ya je ɗakin ya same ta ya rungume ta. Da kanta za ta zo ta same shi, ya jaddada wa kansa hakan. Duk ranar da Peanut ta shigo hannunsa ba zai mata da sauƙi ba, sai kuma ya canja tunani. She's too special ya mata da ƙarfi, dole ya bi ta a hankali, ya ji kukanta, ya ji dariyanta, ya ga murmushinta. Bai kwanta ba sai kusan ƙarfe 3 na dare. Da safiyar Monday yana tunanin Ƙayyisa za ta shirya ta zo su tafi, amma sai bata fito ba. Sati ɗaya kenan da maganar cire shi a CEO da aka yi. Rabon da ya sa ta a ido tun ranar Asabar da ya ganta ta sauka ƙasa ta gaida Dad. Kamar ma wasan ɓuya take da shi. Dad ma bai sake masa magana ba, idan sun haɗu dai yana gaishe shi, amma daga nan babu maganar da ke haɗa su. Shi da Mom kawai suke magana, kuma ta goya masa baya akan kar ya yadda ya sauka akan kujerarsa, duk abin da za a yi, a yi. Board sun yi zama sun yi ƙuri'a akan a cire shi daga kujerarsa, amma an samu cikin mutanen Dad wanda suka ƙi yin ƙuri'a, don haka aka sake ɗaga zaman. Sakatariyarsa Mrs. Helen ke gaya masa duk abin da ke faruwa. Umar kuma kullum ƙoƙarin convincing ɗinsa yake akan ya haƙura ya zaɓi ɗaya daga cikin mutane biyu da Dad ya nominating for CEO. A halin da suke ciki ma yanzu, ɗaya daga cikin masu hannun jari ya fara ikirarin cewa idan Ashraf bai sauka a CEO ba zai janye hannun jarinsa. Gashi gaba ɗaya watan da ya gabata, Wali Group ta tafka babban asara wadda board suka danganta hakan da rashin iya aikin Ashraf. Ashraf da ya gama shiryawa ya fito ya je ya ƙwanƙwasa ƙofar Ƙayyisa. Sati ɗaya kam shi ma ya sassauta fushin da yake, ya kamata ita ma ta koma aiki. Minti ɗaya da ƙwanƙwasa ƙofar sai gashi an buɗe. Ganinta da kayan bacci sai ya ce, "Why are you still in your pajamas?" "Bacci nake," ta amsa tana kallon gefe. "Bacci? Kin san ƙarfe nawa?" "Ba inda zan je ai." "You are not serious. Na baki 10 minutes ki shirya mu tafi." Ta girgiza kai ta ce, "Daddy ya ce kar na je." Nan da nan fuskarsa ya canja jin sunan Dad. "Dad kike wa aiki ko ni?" "Ni 'yar bautar ƙasa ce," ta amsa still tana avoiding fuskarsa. Rangwashinta yayi ya ce, "10 minutes, Peanut, I'll be downstairs." Yana tafiya ta koma gado ta kwanta, babu inda za ta je.
Ashraf da ya sauko sai ya gaida Dad da ke falo yana shan tea. Zai wuce Dad ya tsayar da shi. "Muhammad." Ashraf ya dawo ya zauna. "Yes, Dad." Ya wani haɗe rai don tunaninsa maganar naɗa CEO zai masa. Shi kuma har yanzu bai gama tsaida matsaya ba. "Akwai wani karatu da za a yi a masallaci yau bayan sallar Isha. Na saka sunanka, ban sani ba ko za ka samu zuwa." Ashraf ya ɗago kai ya kalle shi. Dad ya fara kenan. Shi fa idan maganar wa'azi ne gara ya cire sunansa don gaskiya ba zai shiga wani kwamiti ba. The last time da Dad ya saka sunansa a hidimar masallaci shekara 2 da suka wuce ne. Cikin watan azumi aka sa shi wai kwamiti na masu raba abin shan ruwa. Har aka gama azumi bai fi sau huɗu ya yi aikin ba, duk guduwa yake yi. "Don Allah ka samu ka halarta," Dad ya faɗa a sanyaye. Cap, wai Dad ke masa magana har da cewa don Allah? Ok, zan yi ƙoƙari. Ya duba agogonsa, 8 ta wuce. Anya zai iya jiran Peanut kuwa? Ya miƙe ya yi sallama da Dad ya fita. Yana zuwa ofis ya ce da sakatariyarsa ta kira masa Mr. Abdulwahab. Bayan ya gana da Mr. Abdulwahab sai ya kira Umar. "Ka huce kenan. Na ga Mr. Abdulwahab ya fito daga ofis ɗinka." Ashraf ya wani juyi akan kujera. Umar ya zauna yana fuskantar sa ya ce, "So ka shirya magana ta hankali kenan?" "Ya zan yi tunda kun nuna min ban isa ba?" "Ba maganar baka isa ba ne Ashraf, magana ce ta neman mafita." Ashraf ya miƙe daga kan kujera, ya ɓalle buttons ɗin suit ɗinsa, ya ce, "Ni na riga na san babu abin da zan yi na burge Dad. Ka tuna lokacin da muke yara? Dad zai sa su Mani direba su kamo ni, ya zane ni just because na je buga ball ban je karatun masallaci ba." Umar ya jingina kai yana tuno lokuta da dama da Ashraf ke zarginsa da cewa saboda shi ne Dad baya ƙaunarsa. "Tun da can duk abin da na yi Dad baya gani, duk abin da na yi zai auna ne da abin da kai ka yi. Kullum damuwarsa Umar ya iya karatu, Ashraf bai iya ba, sai duka. Ko kuma ya ce Umar baya zuwa yawo, Ashraf na fita yawo, sai duka." Ashraf ya tsaya jikin window yana tuno lokuta da dama da Dad ke dukansa akan abin da bai taka kara ya karye ba. "Ka tuna lokacin da ka yi sauka, Dad ya yi ta mini faɗa akan ni bana zuwa makaranta, gashi ban iya komai ba. Ka tuna abin da ya mini lokacin?" Umar ya ce, "Ashraf, wannan fa duk ya wuce. Duk abin da Alhaji ya yi, ya yi shi ne saboda ka samu ilimi. Ana karatun dole ne?" Ashraf ya waiwayo ya kalli Umar. "For days Dad ya kulle ni a ɗaki ya hana ni fita wai sai dole na amince zan yi karatu. Kana gidan Umar, na san ka tuna lokacin, sati 2 bana fita sai dai a kawo mini abinci. He treated me like an animal. Bayan ya buɗe ni Mom ta nema min admission a America, ita da Hajiya suka min hanya na tafi ba tare da Dad ya sani ba." Umar ya zaro ido, bai taɓa tunanin ba da yardar Dad Ashraf ya tafi America ba. "Dama ba Dad ya kai ka America ba?" Ya tambaya cike da mamaki. Ashraf ya yi dariya ya ce, "Ina jin ba don Mom ba, makarantar allo Dad zai kai ni." "Ashraf, Alhaji yana son ka, kuma duk abin da yake saboda ka samu rabo ne duniya da lahira." Umar kenan. Ashraf ya yi dariyan takaici. Ya dawo ya zauna ya ce, "Ka saka meeting gobe, zan yi abin da Dad ke so." Ashraf bai koma gida ba sai kusan sallar magariba. Yana shigowa gida, Dad ya sake tuna masa maganar karatun da za a yi a masallaci. Shi ba don ya tuna masa ba ma gaba ɗaya ya manta cewa sun yi maganar da safe. Ya shiga ɗakinsa feeling so tired. Da ya gama cire kaya ya jawo towel ya shiga banɗaki. Sai da ya gama wankan ya fito ya fara dariyan kansa. Ashe dai towel ɗin Peanut ya ɗaura. Ya cire towel ɗin yana tuna ranar da ta fara ɗaura towel ɗin har yake mata wasa akan zai cire mata towel ɗin ya ga me take ɓoyewa. Ta shiga banɗaki da gudu ta sa key. Ya yi murmushi yana jin wani daɗi a ransa. Ya rungumi towel ɗin yana shakar ƙamshin shower gel da take amfani da shi. Har wani lumshe ido yake yana ganin kamar ita ɗin ce yake runguma. Can kuma ya ankara da abin da yake yi. Ya missing ɗinta sosai, gaskiyar magana kenan. But still yana ji a ransa ita ya kamata ta zo ta bashi haƙuri ba wai shi ba. Da ya gama shiri bai iya haƙuri ba, haka ya fito ya je ya ƙwanƙwasa mata ɗaki. Wannan karan ba a buɗe da wuri ba don ya kusa minti 5 a tsaye. Tana buɗewa ya tsira mata ido, da alama daga wanka ta fito don akwai alamar ruwa a fuskarta. Ya yi shiru yana nazarinta. Bata nuna alamun ta damu da shi ba, yadda yake kewarta yake jin kamar ya rungume ta. Bai ga alamun ma ta ji daɗin ganinsa ba don kau da kai ta yi gefe tana tura baki. "Ba za ki ce na shigo ba? Me kake nema in duba maka?" "Peanut." "Babu gyaɗa a ɗakin nan." "Ke ba?" Ya kai hannu zai ranƙwashe ta ta goce.
Peanut, ina wasa da ke ne? Sallah zan yi, ka faɗi abin da kake nema in duba ma. Zai yi magana Mom ta kira sunansa. Ya juya yana kallon Mom, sannan ya maida dubansa ga Kaisa ta rufo ƙofar ta baw. "This girl," ya faɗa yana cize leɓe. Mom, me kake shirin yi? Umar ya kira Dad ɗinka ya ce ka amince za ka sauka a kujerarka. Mom, I have to. Sun saka ni a gaba. Wali Group na asarar kuɗi kullum, and idan ban sauka ba, Dad da Peanut za su ci gaba da fushi da ni. Saboda yarinyar nan za ka ɗau wannan matakin? Mom, ba haka ba ne.
Ashraf, ba ka ganin da haɗin bakinta ake komai? Na gaya maka ita da Tahir akwai ƙullin da suke shirya maka. Mom, Peanut ba haka take ba. Ashraf, ban yarda da hukuncin da ka yanke ba. Ashraf ya dakata da buɗe ɗakinsa da yake shirin yi, ya juyo ya kalli Mom. Mom, just trust me, na san me nake. Ashraf, baka san me kake ba. Ka manta wahalar da muka sha kafin Dad ɗinka ya bar maka Wali Group? Na sha gaya maka Ashraf, kai kaɗai za ka iya riƙe dukiyar mahaifinku. Mom, ya kike so na yi ne? Na ci gaba da faɗa da board members muna losing kuɗi kullum? Habibi, ta dafa shi. Mutane ba su da amana. Na sha baka labarin yadda ƙanin mahaifina ya ƙwace dukiyar babana. Da a ce ni namiji ne, da ba zai iya haka ba. Ashraf, kai ne magajin gidan nan. Kai ne za ka riƙe Wali Group da amana. Idan ka sake kujerarka, Tahir zai iya karɓe komai a hannunka. Mom, ki bar ni da Tahir, ni na san yadda zan yi maganinsa. Ashraf, Mom ta kira fuskarta cike da tsoro. Ashraf ya ciro wayarsa da ke ƙara ya ce, "Dad ke kira na." Yana ɗauka Dad ya ce masa ya zo su tafi masallaci. Ashraf ya ce da Mom zai yi alwala, ta ce masa za su ƙarasa maganar idan ya dawo daga masallaci. A can masallaci kuwa, ana sallar magariba Imam ya tashi ya fara nasiha akan mutuwa, ya kuma ƙara jaddada cewa bayan isha kamar yadda aka faɗa za a koyar da yadda ake wankan gawa. Ya ƙara da cewa sun taɓa yin darasin a baya, amma Alhaji Mai Kuɗi ne ya nemi a sake karantar da mutane yadda ake wankan gawa, shi yasa za a sake darasin. Ashraf na gefe yana danna waya, yadda Dad ya kasa ya tsare ba zai iya cewa zai fita a masallacin ba. Sama-sama yake jin abin da Imam ɗin ke faɗa. A haka dai aka gama nasihar har sallar isha ta ƙarato, aka tashi aka fara sallah. Bayan an idar aka kira sunan mutanen da za su gwada wankan. Ana kiran sunan Ashraf ya tashi yana yamutsa fuska ya wuce gaba. Aka kawo likkafani da abubuwan da za a yi amfani da su. Daga baya Ashraf da wani magidanci suka je suka kawo manikin da za a yi amfani da shi. Duk abin da ake, Dad Ashraf yake dubawa ko yana fahimtar abin da ake yi. Alhamdulillahi, duk abin da aka ce ya yi yana yi babu kuskure. Lokacin da aka gama karatun aka tsaya amsa tambayoyi. Bayan an tashi Dad bai tafi ba sai da ya jira su Ashraf suka gama tattara abubuwan da aka yi amfani da su. Da aka gama komai Ashraf ya zo ya fara tura shi zuwa gida. Masallacin zuwa gida babu nisa, suna tafiya iska mai sanyi yana kaɗa su. Muhammad, Dad ya kira shi. Yes, Dad. Ina neman alfarma a wajenka. Dad, maganar kujerar CEO ka kwantar da hankalinka. Na amince zan ba wa Mr. Abdulwahab. Daidai mai gadi ya buɗe musu gate ɗin gidan Dad ya ce, ba maganar Wali Group ba ne. Ya yi shiru saboda ƙarar rufe gate ba zai bari Ashraf ya ji abin da zai faɗa da kyau ba. Da suka iso entrance ɗin gidan Dad ya ce su tsaya. Dad, mu shiga ciki, dare ya yi. Ashraf, ina neman alfarma a wajenka. A zuciyarsa ya fara tunanin ba dai cewa zai yi ya sauka a kujerar chairman ba. Sai ji Dad ɗin ya ce, idan Allah ya ɗau raina, ina so ya zamo cewa kai ne za ka suturta ni. Dad, ban gane ba. Dad ya yi murmushi mai sanyi. Idan na mutu, ina so ka sa min suturar ƙarshe. Ashraf ya yi shiru yana jujjuya maganar Dad. Me yake nufi da idan ya mutu? Dad, are you okay? Baka da lafiya ne? Dad ya ce, mutuwa ai ko babu ciwo ana tafiya, Ashraf. Ashraf ya yi shiru, gaba ɗaya ya ji jikinsa ya yi sanyi. Ko lokacin da Imam ke musu nasiha akan mutuwa bai ji tsoro irin yadda ya ji yanzu da Dad ya yi wannan maganar ba. Mu shiga ciki, Dad ya katse masa tunani. Kada ku manta ku danna mana subscribe. Na gode.